To sannu jalla wadda bai da gemu. Baby, kada ki ɗauki maganar Musa Auta. Musa Auta ya yi wannan waƙar ne ba don komai ba sai don ya shiga tsakanin 'yan mata da samarinsu. Ya kamata ku fahimta, ku fahimci cewa wannan maganar gemu ya yi ta ne bisa nishaɗi. Amma shi kansa in kika duba shi sosai yadda ya kamata, gemunsa bai kankama yadda ake so ba shi ma kansa ɗin. Kuma ma ya kamata a ce ku fahimci shi fa gemu lokaci ne, sa'annan kuma baiwa ne. Kada maganar Musa Auta ta shiga tsakanina da ke baby. Kada soyayyar mu ta rabu saboda maganar wannan mawaƙin. Kaga in za ka nemi gemu maza ka je ka nemi gemu. Ni dai ina mai sanar maka cewa daga yau har zuwa wani lokaci na daina soyayya da saurayin da bai da gemu. In har kana so soyayyar mu ta ci gaba, maza ka garzaya, maza ka je ka nemi gemu. In kuma babu gemu, to malam da Allah kada ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu daga yau. Baby, dan girman Allah, dan girman ƙudura da ƙirada, dan Allah baby, kin san ke kaɗai na riƙe, ba ni da wacce nake so face ke. Dan Allah ki haƙuri. Wallahi ina mai sanar miki ki yi haƙuri, wannan maganar mawaƙin duka yaudara ce, so yake shiga tsakanina da ke. Ki duba irin daɗewar da muka yi muna soyayya da ke. Amma daga yin wannan waƙa, ni ma dai laifina ne, ni ne na zo na kunna miki wannan waƙa har na tura miki. Gashi maganar wannan mawaƙin ta shiga cikin zuciyanki, kin ɗauke ta da gaske. Wallahi ina mai sanar miki cewa shi fa gemu lokaci ne, nan gaba kaɗan za ki gani da gemu. Ki yi haƙuri baby, mu ci gaba da soyayyar mu. Kaga kana da gemu? Ba ka da gemu? Kada ka ƙara zuwa wajena. Iya shi ne maganan kawai da zan maka. Kada ka laƙa ma wani mawaƙi wai Musa Auta, babu abin da ya shafi wannan mawaƙin. Shi dai ya yi faɗi gaskiya ne, mu ma kuma muka ji. Kuma magana ta gaskiya, saurayi mai gemu ai ya fi ma abin alfahari ka nuna shi ma ƙawayenka. Daga yau kada ka ƙara zuwa gona in har baka da gemu. Iya maganar da zan faɗa ma kenan, sai an jima. Musa Auta, Musa Auta, Musa Auta, wato dole ma sai mun ɗau mataki akan wannan mawaƙin. Saboda mai dalili na farko shine ya raba 'yan mata da samarinsu akan wannan waƙa tasa. Dole za mu ɗau mataki a kansa ko mu ƙararsa ma akan wannan magana. To amma ni meye ne abin yi? Me ya kamata ne domin na magance wannan matsalar tawa? Yauwa! Bari na garzaya shagon wannan askin da ke can babban layi. Bari na je ni ma a dasa min gemu kamar yadda ake dasa ma sauran samarin da na ji labari. Na gane. Bari in je a dasa min yanzu yanzu. Baby, to ya kika gani? Ya kika gani yanzu? Gashi nan ina dai gemu ne. Gashi nan kin gani ba ma guda ɗaya ne da ni ba. Gemu na har guda biyu ne ma suka fito. To ya kika gani yanzu? Baby, wai daman kai ne? Wallahi ni ban ma gane ka ba. Ya haka wannan wani irin gemu ne haka? Gemun ka irin na Fir'auna ne fa. Gaskiya baby, baby, ni maganan gemun ma na haƙura, ka je ka cire wannan gemun. Na haƙura, ka zo mu ci gaba da soyayyar mu, na haƙura da maganar Musa Auta ɗin nan. A.